Idan da wani laifi da malam yayi, te bai wuce ya ce a komo zuwa ga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tambaya a nan, kun taɓa jin malam ya zagi wani? Ko a wa'azinsa ya ce wayansu kafirai ko mushrikai? Kun taɓa jin an kai malam ƙara ya cuci wani? To laifin mai malam yayi a tsawon shekarun nan ake musguna mishi, ake takura mishi, an kashe almajiransa, an kashe 'ya'yansa har guda shida, shi ma kansa an kashe shi, Allah ya tayar da shi. Laifin me yayi? Laifin me yayi? Ashe Buhari bai fito ya faɗa wa duniya cewa malam yana ƙoƙarin ya mai da ƙasar nan ƙasar musulunci irin ta Iran ba? Bai faɗa ba? To ashe kaga laifin malam shine laifin manzan Allah ga kafiran Maka. Kasan akan me kafiran Maka suke yaƙan manzan Allah? Akan musulunci, yana kira zuwa ga la ilaha illallah. To yau gashi shugaban ƙasan da yake shugabantar Najeriya ya faɗa cewa malam yana kira ne zuwa ga musulunci, irin a tabbatar da musulunci irin yadda aka yi a Iran. Su kuma ba musulunci ba ne a gabansu, ba musulunci ba ne manufansu, ba za kuma su yarda a tabbatar da musulunci ba. Da haka ma suka yi himma su kawar da malam da wannan da'awan tashi daga doron ƙasa, kamar yadda kafiran Maka suka yi himma da azama su kawar da manzan Allah daga doron ƙasa. Ko ba haka ba ne? Ko al'amarin bai fito mana a sarari ba? Al'amarin ya fito mana a sarari cewa a wannan a hannun dama ga wakilin manzan Allah, shine wane? Allama Almujahid Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda yake kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda yake aiki ba dare ba rana, wanda ya sadaukar da rayuwansa domin ganin musulunci ya komo yana iko da rayuwar musulmi a wannan ƙasa ɗin. A kuma ɗaya gefe guda ga Buhari can, wanda yake shugabanci da mene? Da nizami na kafirci, wanda yake ƙara tsarin kafirci, wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa tsari da nizami na kafirci ya tabbata a wannan ƙasa ɗin, kamar yadda aka yi a zamanin manzan Allah. Da kaga ashe ya rage wa 'yan Najeriya, musamman ma musulmi, sai su zaɓi na zaɓa. Za su kasance da Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky ne, wanda yake wakilci na manzan Allah a wannan nahiya tamu, ko ko za su kasance da wakilin shaidan ne, wanda yake ƙoƙarin tabbatar da ainihin nizami da tsari na kafirci? Dama Allah ya ce mana, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Wannan shine abin da yake faruwa a Najeriya. Ya kamata kowane musulmi ya buɗe idanunsa, ya buɗe kunnuwansa da zuciyansa, ya fahimci fa hakikatan abin da yake faruwa a wannan ƙasa. Allah ya yanke mana uzuri tun da ya mana baiwa da samuwan malam Zakzaky a wannan ƙasa, wanda shi kaɗai ya tsaya a kan turba na manzan Allah, ya ɗaga tuta ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wanda ma abin mamaki, a watan Rabiul Awwal, watan da dukkan halitta suke murna da kamuwan shi, a lokacin da malam yake shirye-shiryen a ɗaga tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah domin nuna murna da farin ciki da shiga wannan wata wanda ya zamo daga cikin sha'air na Allah, a wannan lokacin ne wannan jabbere ja'iri Fir'auna na wannan ƙasan Buhari ya turo rundunansa ƙarƙashin Burutai da muggan makamansu, suka zo suka killace Husainiya a Zaria da nufin cewa za su kawar da malam da wannan da'awa da kowa da kowa daga doron ƙasa a cikin lokaci ƙanƙani. Wanda sanannen abu ne abin da suka yi na kisan gilla, kisan kiyashi da suka yi, ba maza ba, ba mata ba, ba yara ba, ba manya ba, ba samari ba, ba tsofaffi ba.
Suka kashe kowa da kowa sai wanda Allah Ta'ala ya kuɓutar. A tunaninsu cewa malam na Husainiya, amma da suka tabbatar cewa malam baya Husainiya, bai zo Husainiya ba, sai suka ƙara shiri, suka nufi Gyalle su inda malam yake, anguwan da malam yake. Nan ma haka suka killace ta, suka rinka ruwan wuta da muggan makamai, suka kashe dukkan wanda suke gidan malam da ma wanda suke anguwan, ba maza ba, ba mata ba, ba yara ba, ba manya ba, ba tsofaffi ba, ba matasa ba. Kai hatta akwai yayar malam wacce ta girme wa malam a shekaru, tsohuwa dattijuwa, da ta ji ana wannan ta zo ta ce, "Ku bani dama na ga ɗan uwana, ko da gani na ƙarshe ne." Wayannan sheƙiyai marasa imani suka ce, "Ba za mu bar ki ki ga ɗan uwan naki ba, za ma mu kashe ki ne da ranki." Haka suka sanya ta a ɗaki da wata baiwar Allah sista, haka suka ƙona su a cikin wannan ɗaki, yayar malam. Wannan kuma shine wanda al'umman ƙasar nan suka zaɓa, suna ganin shine maceci. Sai zama ba abin da ya aiwatar a gwamnatinsa sai kashe 'yan uwansa musulmai. Wannan abin da yake nan, wanda yau shekara 4 kenan malam yana tsare a hannun Buhari da mukarrabansa. Shekara 3 da yanke hukunci da kotun tarayya ta yi na cewa malam bai yi laifin fari ba ballantana na baki, da a sake shi, a biya shi diya, a gina masa gida a inda yake so da sauransu. Yau shekara 3 kenan da wayansu kwanaki, wanda har yau ɗin nan gwamnatin Buhari da wannan ja'irin gwamna na Kaduna har yau ba su bi umarnin kotu ba, sai ma ƙara takurawa da musgunawa da ɗaukan matakai na cin mutunci da ƙasƙantarwa da suke akan malam da almajiransa. Har ma a wannan Alhamis ɗin mun ga diramin da aka yi a kotu, wanda aka je kotu maimakon a ci gaba da shari'a da cewa malam ya je asibiti ya samu magani ko yaya, sai ma aka manta da maganan rashin lafiyar malam da maganan zuwa asibiti. Kawai an zo ana magana ne kawai yanzu a mai da malam ainihin prison, a kai shi kurkuku. Suna neman kotu wai ta ba da izini a koma da malam prison. Tambaya a nan, lokacin da sojoji da Buhari ya turo su suka zo Husainiya da Gyalle su, suka kashe na kashewa, suka yi kisan kiyashi, kotu ne ta ba su izini? Eh, to kuma yau an je kotu ko ana roƙon kotu ta ba da izini a kai malam kurkuku. Wannan zai nuna maka cewa wannan wani abu ne tsararren abu wanda azzaluman ƙasar nan da goyon bayan Amerika da Isra'ila da Saudi Arabia suka ƙulla domin kawar da wannan harka, domin kawar da wannan da'awa da jagoran wannan da'awa daga doron ƙasa, domin sun tabbatar da cewa babu abin da zai hana su cimma manufansu a wannan ƙasa sai malam da da'awansa. Wannan ya sanya suka ɗauki wannan mataki ɗin. Kuma wannan abin da ya samu da malam, su maƙiya suna ganin kamar sun yi nasara, amma tambaya nan, sun yi nasara? Waye nasara? Malam Zakzaky ya nasara. Saboda ko ba komai sun yi abin da suka yi domin kawar da malam ne da wannan da'awa ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Sun kawar da malam daga doron ƙasa? Tambaya nake, malam yana da rai ko ba shi da rai? Yana da ransa. Da'awan malam Zakzaky tana da rai ko ba ta da rai? Wannan taron namu ma ai amsa ne ko? Domin wannan taron, taron wane ne? Taron malam Zakzaky. Dukkanin almajiran malam Zakzaky ne. So da kaga Allah ya kunyatar da su, mummunan manufansu da kullunsu, Allah ya yi watsar da su, ya kunyatar da su. Dama Allah ya ce wa yamkurun, wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Sai Allah Ta'ala ya kunyatar da su. Malam yana nan da ransa, kuma da'awa tana nan da rayuwanta. Ba ma tana da ranta ba, da'awa tana ƙara bunƙasa. Da'awa na ƙara bunƙasa ne, tare da cewa sun haramta da'awa. Ta haramtu, yan uwa, mun haramtu. Gashi ana ci gaba da da'awa kamar yadda malam ya mana wasiya a ci gaba da komai. Da haka wannan aya ce ga duk wani musulmi mai hankali. Allah yanke mana uzuri, kasancewa a yau fa a wannan ƙasa babu wanda ya tsaya a kan turba na manzan Allah, wanda ya koyi da manzan Allah a wannan ƙasa kamar Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky. Shi ya sanya muka ga abin da ya same shi ya suke samunsa. Ba sauran malamai ne a ƙasan, amma abin da ya samu yana samun su. Bilhassali ma da su ake damawa a gidajen gwamnati, ko ba haka bane? Da su ake damawa. Mun ga kwanan nan ma wanda suke cewa maulidi haramun ne sun je sun yi maulidi a gidan matan shugaban ƙasa. Ko ba su je sun yi maulidi ba? Sun je sun yi maulidi. To tambaya a nan, da wayancan malaman da Malam Zakzaky, wane ne wakilin manzan Allah a doron ƙasa? Malam Zakzaky. Kamar yadda muka tabbatar cewa manzan Allah shine ɗan gatan Allah, amma kuma bai kawo mana wannan musuluncin, bai yi rayuwa a wannan duniya rayuwa cikin sauƙi ba. Wannan yana nuna mana babu wani da zai zo ya yi musulunci, musulunci na haƙiƙa, ya yi rayuwa cikin sauƙi. In ka ɗauka musulunci za ka yi musulunci cikin sauƙi, to wannan kana ruɗin kanka ne, ba musulunci da manzo Allah ya zo da shi ba ne. Allah ya yi alkawari a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani sai ya jarabce mu. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan ba aya bane a cikin Alkur'ani, cewa mutane suna tsammani za mu bar